Yadda za ku cike sabon tallafin kuɗi na mata daga hukumar Brave Women. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi mana like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka ji na faɗa, yadda ku cike sabon tallafin kuɗi daga na mata daga hukumar Brave Women. Wannan dai wani sabon tallafi ne amma na iya mata wanda za a cike, wanda hukumar Brave Women ta gabatar da shi, wato Business Resilience Assistance for Value Adding Enterprise for Women. Wato wannan shine sabon tallafin kuɗi wanda za a tallafawa mata, kuma shiri ne da aka shirya shi domin taimako da kuma haɓaka tallafi da ba da tallafi da haɓaka kimar mata. Sannan wannan shiri na Brave yana mai da hankali ne akan haɓaka ƙarfin 'yan kasuwa mata da kuma ba su jari tare da ƙarfafa musu gwiwa akan kasuwancinsu. Haka zalika, an ƙaddamar da wannan shiri ne a Yemen da Nigeria da kuma Burkina Faso da kuma Nijar. Saboda haka, kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Dukkanin wani da yake da sha'awa zai cike ko kuma zai cike wata tasa, to sai ya duba link da yake ƙasan wannan bidiyo domin ya shigo, sai ya kawo shi wannan shafi da yake gani, to a nan zai cike. Sannan wannan shirin dai kuma ya ci karo da yarjejeniya da ƙungiyar Bankin Raya Musulunci ta gabatar da shi a tarayyar Najeriya, wanda aka ware zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 14.27 domin a gabatar da shirin. An buɗe wannan shiri ne a ranar 1 ga watan April na shekarar 2022. Sannan kuma za a rufe a ranar 30 ga watan April, wato watan huɗu, wannan wata da muke ciki, na shekarar 2022. Sannan kamar yadda aka saba, wajen apply shine inda aka rubuta domin apply, a danna apply nan da yake ƙasa, nan da aka rubuta apply here. To bayan kun shiga link ɗin, zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. To sai ku shiga nan da aka rubuta apply here, sai ku danna. Amma ku sani, iya mata ne aka ba su daman su yi wannan tallafi, sai dai kuma za ka iya cikewa ƙanwarka, matarka, budurwarka, ‘yarka da sauransu. Sannan kuma mace ma za ta iya cikewa da kanta da sauransu. To sai a shiga nan apply here kamar yadda aka saba. Idan an shiga, shafin zai buɗe kamar yadda kuke gani. To za ka shigar ko za ka shigar da sunanta a nan, first name ko in ce last name za ka shigar, first name, middle name idan akwai, sai date of birth, sai gender, sai date of birth, sai email address, sai phone number. Sannan sai nan a sa password, a ƙirƙiri password a sa, nan ma a ƙirƙira a sa. Abin da aka sa a nan shi za a sa a nan. Sai email address, sannan kuma sai nan a shiga a zaɓi state misali, sai kuma nan a zaɓi local government, nan educational qualification, sai a zaɓi ɓangaren da ake na karatu, sannan sai a yi register. To daga nan bayan an kammala da wannan ɓangare, shikenan zai kai ku wani shafin ko su tura muku verification ku yi, ko kuma a ba ku dama ku yi login, wato nan wurin sai ka zo ka sanya email ɗin da ka sanya a nan ko username da ko password, sai ka yi continue. To daga nan zai buɗe maka shafin, ka ga yanayin yadda tsare-tsaren cikinsu yake da kuma yadda za ka cike da abubuwan da ake buƙata, sai kuma ka cike kamar yadda suka buƙata. To wannan dai shine hanyar da ku cike wannan sabon tallafi na Brave Women, wanda tallafi ne na mata domin a tallafa musu. Saboda haka dukkan wani wanda yake da sha'awa sai ya duba link da yake ƙasan bidiyon nan, zai kawo shi wannan shafi da yake gani, sai ya shiga sai ya cike. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace, na gode.